Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan wani building ne yanzu haka yake ci da wuta a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Dubai, wanda rahotanni suka nuna akwai jami'an Mossad da kuma jami'an CIA wanda suka ɓoye su a wannan building, a wannan gini wanda yake daura da babbar kasuwar Albarsha da ke birnin na haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta Dubai. Yanzu haka yana ci da wuta, kuma rahotanni sun tabbatar da cewa duk waɗanda aka hara ɗin tuni sun bi, wato sun tafi jahannama. Waɗannan jami'ai su ne suke kitsa duk wata masifa na yadda za a yi a kashe al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. CIA da kuma wato Mossad, manyan jami'anta duka Yahudawa ne, su suke jagorantar, da kuma buƙatar su shine su kashe al'ummar Manzon Allah, su rikita wannan Gabas ta Tsakiya ɗin ta fuskar yaƙi. Tare aiki suke aiki tare da 'yan uwansu Yahudawa, shugabannin ƙasashen Larabawa, tare suke wannan aiki babu ji ba gani. Kuma muna wannan tafiyar, Allah yadda kowa zai fito a sunansa kuma kowa zai tafi makomarsa. Lokacin su ne yanzu na tafiyarsu lahira. Sun kashe al'ummar Manzon Allah babu adadi. Yanzu haka kamfanin Binance ya ba da sanarwar cewa ya ɗauke hedikwatarsa daga ita wannan ƙasa ta Dubai, ya kai ta wasu wurare da bai bayyana ba, amma ya ɗauke hedikwatarsa daga ƙasar Dubai saboda ganin Dubai ba ta zama ƙasa ta zama ba, saboda masifar da suke ƙullawa ba masifa ce gagaruma na ƙoƙarin tunkarar wannan yaƙi baki ɗaya, da kuma shirin da suke da shi na rusa al'ummar Annabi sallama ta kowane fuska. Shine shi ma 'ya'yan Manzon Allah suke aikin rusa ta. Duk wani bala'i, musamman ina ƙara maimaitawa, waccan kwangila da shi Bin Zayed ya sa hannu cewa lallai ya ba da kuɗaɗe da wani kamfani ƙasar Switzerland a yi ƙoƙarin yadda za a yi a ƙasashe 18 na ƙasashen Europe, cewa a yi duk yadda za a yi, a yi ta cin mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama, a ci mutuncin wannan addini, a yi abusing, a yi ta aikata munanan ayyuka da sunan wannan addini, sannan kuma a yi ta karanta abubuwa da suke munana kan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan abubuwa ne muhimmai wanda wannan rahoto European Union ne da kansa ta wallafa shi kuma ta tona asirin abin da ya faru, ga abin da yake faruwa. Saboda haka muhimman abubuwa ne wanda ya kamata mu kalla don kan mu tausaya wa wannan ƙasa. Ƙasa ce wacce take iya ƙoƙarinta yi take yi don lalata wannan addini. Gefe guda kuma suna zuba kuɗinsu, suna zuba dukiyarsu gurin gina masallatai da kuma wato gina makarantu da ɗaukan nauyin mutane a ba su ilimi da sauran abubuwa, amma duka da manufar rarraba kawunan al'ummar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba haɗa kawuna ba. Wannan tsari zai taimaka musu gurin rusa wannan al'umma, kuma da shi dai ake amfani gurin rusawa. A yau yaransu ne har yanzu suke goyon bayan su, yaransu ne suke goyon bayan wacce suke goyon bayan Isra'ila da Amurka, yaransu ne suke goyon bayan waɗannan abubuwa. Muna ji muna kallo, ga Alƙur'ani a gabansu suna karantawa da sunan fassara, amma kuma gefe guda suna tare da Isra'ila kuma suna tare da Amurka akan ayyukanta. Dama abin haka ke tafiya, kuma yanzu lokaci yayi da kowa ya kamata ya gane inda kowa ya dosa. A nan kuma ƙasar Japan ce ta amince da sharuɗɗa da Iran ta gindaya mata na hada-hadar wato siyan mai na wato wucewa ko daga Hormuz ko kuma siyan mai. Japan is buying oil from Iran in Chinese yuan. Yanzu haka ta datse wannan guri, Japan kuma ta aminta da cewa za ta siya mai, za ta fara hada-hadar kasuwanci na mai da Iran kai tsaye ta hanyar amfani da kuɗin China, wato yuan. Kun ga a nan ana karɓewa Larabawa kwastomominsu, ana karɓewa Amurka kwastomominsu. An san yadda Japan take da Amurka, yau ga shi dogaranta da Amurka ya kasa bata cikakkiyar dama, sai da ta je ta ƙulla alaƙa a matsayinta na ƙasa. Aƙalla yanzu ta sami ‘yancin gudanar da al'amuranta a matsayinta na ƙasa. A gefe guda kuma ba za a yi amfani da dala ba, za a yi amfani da Japan da yuan. Yuan ɗin nan ina nufin China. China nan ita ce kamar kishiya, sorry, Japan ita ce kamar kishiya daga China a yau, a yadda Amurka ta ɗora al'amarin. Kamar yadda kuka san North Korea da South Korea.
Wanda aka ɗauki South Korea aka maida ta 'yan lele, aka ɗauki North Korea aka maida ta bare. To a yau dai gashi yadda abubuwa suke faruwa, wanda dole dai yaran Amurkan da ta rena a hankali a hankali suna zamewa, suna tahowa yankin China, yankin Rasha, yankin Iran ɗin. Wannan wata babban nasara ce gare su. Kar a manta China, Japan tana daga cikin manyan ƙasashen G7 da duniya take fahari da su, kuma wayanda suke da ƙarfin tattalin arziki a wannan duniyar. To ga Japan ta fara nuna, ta fara zuwa wuraren da suke muhimmai, musamman datsewar an datse hanci an datse baki a harkar mai, dole ta yarda ta yi cinikayya da Iran. Iran al'amura na ci gaba da buɗewa, ana ci gaba miki da addu'a Allah subhanahu wataala ya ci gaba da baki buwaya da kuma izza a cikin wannan duniya ta mu baki. Wannan wani rahoto ne mai ban tausayi sosai. A lokacin da Amurka take ta ƙoƙari duk inda ta samu zinariya ta sace, ta kwashe wa mutane arziki, a lokacin su kuma mata masu arziki, masu kuɗi, waɗanda suke da hali da waɗanda ma ba su da hali a ƙasashen ƙasar Iran, haka suke haɗuwa su hau layi don su riƙa kwashe dukiyarsu da Allah ya ba su, gwalagwalansu gashi nan suna tarawa suna ajiyewa duka don a taimaki wannan ƙasa tasu da kuma a zuba su a cikin wannan jihadi da ake yi. Kuna kallon su gashi nan tarin zinariya ce, kuma mata ne iya ganinka. Haka suka yi wancan lokaci, haka suka zo suka tara wani tebur ne, sai da aka saka tebur ɗin nan dam da zinariya, kawai suka ce a je a taimaka wa Falastinawa. Yanzu ma gashi sun fito sun fara wannan layin, suna fito da kuɗaɗen su da awarwaran su da sarƙoƙin su na zinariya suna ajiyewa dan a karɓe su, su zama a mayar da su kuɗin da za a ci gaba da ɗaukar nauyin wannan yaƙin. Ba dan ƙasar ba ta da nauyin da ta ɗauki yaƙin ba, a'a, suna haka ne dan su ma su sauke nauyin da Allah ya ba su, su sauke nauyin da Allah ya ba su. Saboda kowa yanzu ya fahimci wannan ƙasa dai ita kaɗai ce ta tsaya wannan addini. Kuma kamar yadda na sha faɗa muku, Iran ta ɗauki aniyar yaƙi da kafirci, ta ɗauki aniyar yaƙi da zalunci da 'yan ado, wato da ƙyanto 'yan adamtakar ɗan adam da aka danne wa zaluncin da aka yi musu tsawon shekaru. Ko da kowa zai bata baya, ta shirya ta wannan aikin ko da ita kaɗai domin tana tare da Allah, kuma Allah zai isa mata. Saboda haka abubuwa ne abin wato abin sha'awa yadda al'ummar musulmai muminai na gaske, ba masu bin addinin Ba'al ba, wanda suke bautawa addinin Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, suna fitowa suna sarrafa dukiyarsu, suna miƙa dukiyarsu domin su taimaki addinin Allah. Kuma kowane lokaci in na kalli wannan yana ƙara dawo min da waccan magana ta Annabi sallallahu alaihi Allah subhanahu wataala cikin suratul Muhammad. In kuka duba waccan ayar da Allah yake cewa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum summa la yakunu amsalukum, ai magana ce ta kan dukiya da infaki da kuma ɗaga wannan addini. To su Larabawa sun ƙi bayar da dukiyar su kan ɗaukaka wannan addini, dukiyar suna bawa ne domin raba kan addini, su gina sabbin masallatai, kowa kafiri ne, kowa mashirki ne, kowa ɗan bid'a ne, su gina mutane, su fito da sabo aƙidar da za ta zama cewa ta raba kawunan al'ummar Annabi. Wannan shine burinsu. Kuma duk inda suke suka kafa wannan kayayyakin nasu, za ku ji kafiri kafiri, mushriki mushriki, dan bid'a dan bid'a, aikin kenan. Kuma wannan ya faru tun daga wannan bayyana ƙahon shedan da manzo Allah ya ba da labarin sa cewa lokacin da aka ce yi wa Sham addu'a, yi wa Madina addu'a, yi wa Makka addu'a, yi wa kaza addu'a, duk ya musu addu'a. Aka zo aka ce yi wa Najd addu'a, ita ce Riyadh. Annabi ya ce ba zai mata ba. Saboda me? Yace nan ne za a samu girgizar imani, daga nan ne ƙahon shedan zai fito. To ittifaqan ƙahon shedan shine Muhammad dan Abdul Wahhab, wanda ya taho da aqidar Wahabiyanci, wacce ita ce take tafiya a halin da ake ciki a yanzu, ta shiga ko ina. Su ne masu bayyana cewa su kaɗai ne musulmi, wanda Annabi ya bayar duka labarinsu, duk abin da ya bayar na labarinsu ya bayar. Zan ma yi program na musamman akan meye dalilin da yasa suke cewa manzon Allah bai san gaibu ba. Meye dalilin? Za ku ji gaibin ta tona musu asirin abin da duka za su yi tun daga farkon su har ƙarshen su ne. Kuma gaibin tana nan a cikin hadisai ingantattu da aka ce su ne ingantattu. Duk zan rairayo su, zan rairayo su, zan rairayo su. Za ku gane hikimar da yasa wato aqidar Wahabiyanci ta ce bata yarda manzon Allah ya san gaibu ba. Amma duka in kuka kalli gaskiya mai ɗaci tun daga kan na 17, duk abin da kuka ji na kawo labarinsa, dama kafin ya faru manzon Allah ya ba da labarinsa. Kafin ya faru manzon Allah ya ba da labarinsa. Saboda karkalar da wannan sai aka ce maka ba annabi ma bai san gaibin ba. Allah ka ba mu cewa lafiya. So wannan ƙahon shedan da ya fito kuma aka yi ta faman wato kafa shi da yaɗa shi, wanda a ƙasashen Yamma, musamman mu ce Europe da kuma wato Larabawa da Amurka suka taimaka wurin yaɗa shi a ko'ina a duniya, ya yi nisa, wanda kuma a yanzu mun gani ana yaƙar Amurka ba sa jin daɗi, ana yaƙar Amurka na faɗuwa hankalinsa na tashi, Isra'ila na farfashewa hankalinsa na tashi, wanda yake fasa Isra'ilin shine ba sa so. Wannan ya fito da alamar tare suke, aikin suke, kuma ko a lahira tare suke. Saboda haka duka zancen haka ke tafiya. To wannan aya tana faɗo mu kowane lokaci. Annabi ke cewa, sabbin annabi suke tambayarsa su wane ne wa'annan mutane da in wato mun juya baya, mu Larabawa mun juya wa addini baya, mun daina kashe kuɗin mu a cikinsa, mun daina tsayawa mu bayar da jinin mu da dukiyarsa dan wannan addini, mun juya baya, wa'annan mutane ne wa'anda za su maye gurbin mu yadda Allah ya faɗa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su amsa da cewa akwai Salmanul Farisi kusa da shi. Wannan hadisi ya kamata kowa ya haddace shi, muna ta maimaita shi saboda shi zai sa ka fahimci zamaninka kuma ka gane abubuwan da kake ciki. Ya taɓa shi. Wani hadisi ya ce ya taɓa cinyarsa, wani hadisi ya ce ya taɓa kafaɗarsa, yana nuna shi ce haza wa qaumuhu, wannan da mutanensa, haza wa qaumuhu, wannan da mutanensa. Ma'ana Salman al-Farisi da mutanensa su ne. Annabi ke cewa ko da imani ya kai gurbin surayya saboda mugun nisa da gaskiya, to waɗannan mutanen za su karɓo shi, za su dawo da shi cikin duniya, ya zama mutane sun bautawa Allah cikakkiyar bautawar Allah kuma sun samu cikakken imani. Wannan shine abin da ake ciki yau. Ga mata sun fito da zinariya suna bawa Allah, suna miƙa wa Allah ita. Kun ga wannan Allah ya gazgata, manzon Allah ya ƙara gazgata. Wannan shine aya, shine hadisi. Ku ja aya ta fassara hadisi, hadisi ya fassara aya. Babu karo tsakanin aya da Alƙur'ani, domin ba za a taɓa samun karo tsakanin manzon Allah da Allah ba. Ba a zai yiwu Allah ya ce ai gabas kuma annabi ya ce ai yamma ba. Daga nan ne ake samun aya da mu muke cewa wannan maganar ba maganar manzon Allah bace ba. In mutum ya faɗo ta magana mu ga cewa Allah ya ce ai gabas amma annabi a cewa ya ce ai yamma, kuna so ku ce Allah saba manzon Allah, annabi saba Allah kenan? Wannan shine gurin da muke jan layi mu ce abin ba zai tafi haka ba. Allah subhanahu wataala ya taimake mu, ya riko da hannayenmu, ya ba mu ikon gane wannan al'amura yadda suke tafiya, ya ba mu ikon wannan darewa da duniya ta biyu. To Allah ka yarda mu tsaya inda ka bar mu a yanzu, muna gode maka, kuma ka yarda al'ummar manzon Allah da suke nesa ka fahimtar da su su gane, su taho layin da kowa yake, wurin da nan ne wato darus salama, nan ne gurin da yake ingantacce wanda kuma za a game da Allah lafiya. Wurin da yake da shubaha, Allah kakka ban mu faɗa irin waɗannan gurare, kakka ba ƴaƴanmu, kakka ba zuri'a mu, kakka ba al'ummar mu a cikin sa, saboda girman Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shugabanni ne ko jagorori na ƙasar Saudi Arabia suke bayyana cewa idan har ba a ɗauki matakan da ya dace ba, yanayin yadda farashin mai na gangan mai kenan, ɗanyen mai, take wani mugun hauhawa, yadda yake tafiya ya kusanta ya kai dala 180 a duk baral guda ɗaya. Al'amura za su ci gaba da wato caɓewa. Yanzu dai yankin Hormuz ba zai buɗu ba, kowa ya haƙura da nan. Kuma har shugaban Amurka ya fara tunanin, shugaban kula da wato bitar mali na ƙasar Amurka ya fara tunanin cewa ya kamata su kwakwancewa wato Iran dukkanin takunkuman da suke tare da ita, musamman na harkar mai, domin a samu mai ya arha. Idan ba a yi haka ba, mai fa ba zai arha ba, mai fa zai kai muddar da zai zama ya fi ƙarfin kowa, kuma za a iya tsayar duniya da wannan. Solution da suke yake gani shine za su kwankwance dukkanin takunkuman da suka saka wa Iran da ya shafi harkar ma'adanin mai, ya zama duniya za ta iya siyan manta, za ta iya hada-hada da ita komai da komai, domin su tsira, domin su kansu Amurkan a karan kansu su samu damar siyan man, su samu damar giftawa. A yanzu dai Larabawa kamar Amurka ta fara fahimta cewa man da take satowa daga Gabas ta Tsakiya da man da Larabawa suke sata, wanda na sha na faɗi yadda yanayin satar take tsakanin Amurka da sarakunan Larabawa, yadda ake yin ta. Idan aka saurari shiri na nazarin siyasar duniya kashi na 25, na yi cikakken bayanin yadda ake yin wannan satar tsakanin Amurka da kuma sarakunan wato ƙasashen Larabawa, yadda ake yin wata ƙullalliyar harƙalla. Shine yasa hankalinsu duka ya tashi. Wannan ziri na Hormuz, abubuwan da ake fa'i suke kaiwa da komowa ba ƙananu ba ne ba jama'a. To yanzu dai haka kasuwanci ya fara lalacewa ƙwarai da gaske, kuma farashi ya fara hawa, kuma ko ya hau ɗin babu halin a wuce da kaya. Gashi dama ƙa'idar kasuwa, kimiyyar ta shine duk lokacin da kaya suka yi ƙaranci to farashi zai haura. To man wato an sa wa ƙasashen duniya takunkumai na kasa sha mai a hannun Rasha, kasa sha mai a hannun Iran. To kuma su da suke ba da man, su Amurka da Larabawa, su kuma Iran ta datse su. Saboda haka man yana yin scarce. Dole haka mutane suke shan man Rashan bypass, haka suke yanka ka'idoji suke sha. To kuma yawan taka, in ya zama cewa an taka wannan duka takunkumai na Amurka ya zama ba shi da wani amfani, to kamar an salamtar da dukkanin ƙarfin da Amurka take da shi ne. Gwanda ma ta fito a hukumance da ce ta janye takunkuman don ya zama kima da tana akwai ragowar kima tare da ita. Amma bayan haka dole mutane ba za su haƙura su ci gaba da zama Amurka ta kasa zuwa ta buɗe Hormuz ɗin, ta kasa ba su damar su sha mai, kuma su zauna su mutu ba, ba zai yiwu ba. Dole tunda akwai solution, haka mutane suke bi bypass, suna shan man nan a hannun Rasha, suna shan man nan a hannun China, suna shan man nan a hannun India, suna shan man nan a hannun Iran. To amma duk da wannan abubuwa da ake yi, Iran, sorry, India da kuma China wayanda ba su da wannan takunkumin ba za su iya isar da mai ba, za su iya shayar da duniya mai ba, ba zai yiwu ba. Dole dai sun duba yiwuwar sai an kwance wa Rasha, sai an kwance wa Iran takunkumai, kamar yadda su Europe gaba ɗayansu ma suka ce sun amince za su fara hada-hadar gatsinsu da Rasha kai tsaye, tunda dai sun fahimci Qatar ba za ta iya buɗe wannan Hormuz ba, America ba ta iya buɗewa ba. Kuma ya ce ku taho gaba ɗaya mu zo mu haɗu, mu haɗa kai, mu je mu aiki da mu fasa wannan gurin duniya duka a wuri guda, a zo a sanya za a iya tunkara Iran a biya ga shi ma. Mun gode wa Allah, mun gode wa Allah.
To sojojin Iran sun tabbatar da cewa sun kai wani mummunan hari da sun ka kira da ainihin bi ma'ana almujiha na 72, wanda wannan hari ne mai matuƙar muni kuma mai matuƙar girma wanda ya shiga a tsakiyar haramtacciyar ƙasa ta Isra'ila da kuma shimal ɗin ƙasar, bi ma'ana arewacin ƙasar, da kuma ƙawa'idi na Amurka, musamman ƙawa'idi na biyar sojoji, ƙawa'idi na biyar sojojin ruwa na Amurka. Bayan jiya kun ga dai yadda an ka ƙone safaran Amurka, ko in ce filin jirgi da ke kusa da safara a can Bagadada. Don haka nan wannan hari na yau dai ba a san abin da zai haifar ba, amma dai ya rikita kafafen yaɗa labarai wanda ana jira a ji irin abin da ya faru. Har yanzu babu cikakken labari akan wannan. Kuma dama shine abin da ministar na harkokin waje ya faɗa cewa yanzu in an taɓe su ba za su hankuri ba. Kenan kaiwa hari a cibiyar nukiliya shine sun ka mai da martani jaza'an wifaƙan kai tsaye.